Aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka fita farkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala ya sanya rayuwar ɗan adam ta zama rayuwa ce da ta haɗa abubuwa guda biyu: ya kula da ainihin abin da ya shafi ruhinsa, ta ce zuciyarsa, da kuma abin da ya shafi gangan jikinsa. Ba a yadda mutum ya fifita abin da ya shafi gangan jikinsa akan abin da ya shafi ruhinsa ba. Ba a kuma amincewa mutum musulmi ya yi watsi da duniyarsa gaba ɗaya, ya ce shi kawai lahira yake nufi, ba ruwan shi da duniya. Ita duniya wani guri ne da a nan ne ake guzurin tafiya lahira, nan ne ake samun duk abin da ake samu domin gina lahira. Saboda haka za ka ribaci duniya wajen ka gina abin da zai maka amfani a lahirarka. Kada ya zanto gaba ɗaya ka mai da rayuwarka ta zanto saboda duniya kake yi. Duniya ta ruɗe ka da ƙyale-ƙyalenta, ta ruɗe ka da sha'awa-sha'awanta, ta ruɗe ka da abubuwan da ta tattara a cikinta na tarkace. Ya kamata mumini ya zanto yana kallo ne da idanu guda biyu, yana kallon abin da ya shafi rayuwarsa ta duniya, kuma yana kallon abin da ya shafi rayuwarsa ta lahira. Allah subhanahu wataala ya ba mu labari cikin kissar Qaruna da mutanensa lokacin da suke masa nasiha, suke cewa: wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. A cikin abin da Allah ya baka, ka nemi lahira da shi, kada kuma ka manta rabanka na duniya. Wato ka haɗa guda biyu, abin da duk zai yi maka amfani a rayuwarka ta duniya, kai ka neme shi, ka yi amfani da shi, amma wannan ba zai sa ka manta kuma da lahirarka ba. Ka fara gina lahirarka ta zanto ita ce farko, domin wannan rayuwa rayuwa ce mai gushewa, da abin da ta tattara ba wani gu zai je ba. Allah subhanahu wataala ya nuna cewa duk wani abu ne da aka ƙawata wa ɗan adam, aka sa masa ƙaunarsa, aka sa masa sha'awarsa a cikin zuciyarsa, amma abin da yake wurin Allah shi yafi alkhairi. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara. Allah ce an ƙawata wa mutane so na sha'awace sha'awace na mata, minan nisa'i wal banina da 'ya'ya, wal qanatir al muqantara da dukiya wato mai yawa a battarawa, wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda, na zinariya da azulfa, wal khayl al musawwama, da kiwatattun dawakai, wal an'ami, da dabbobi na gida, wal harsi, da amfanin gona. Lati zalika mata'ul hayatid dunya, wanda duka jin daɗi ne na duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, kyakkyawan ƙarshe yana wajen Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka duka waɗannan abubuwa Allah subhanahu wata'ala ke gaya mana cewa an sa wa ɗan adam sha'awarsu, amma kuma ba su ba ne masu dawwama. Wani abu ne wanda duk daɗewarsa tare da kai zai zo babu shi, zai zo ya ƙare, zai zo a yi kamar ba a yi ba. Amma lahira ita ce wal akhiratu khairun wa abqa, ita ce tafi alkhairi, kuma ita ce mai wanzuwa, ita ce rayuwa ta har abada. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya sifanta mana duniya da cewa rayuwa ce ta rudi, wato wata rayuwa ce da kawai take ruɗan ɗan adam, amma ba ita ce ta haƙiƙa ba. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, ce rayuwar duniya ba wani abu ne face jin daɗi ne na rudi kawai. Amma rayuwa ta haƙiƙa ita ce rayuwar da mutum zai je ya samu ta gidan aljanna, wacce Ubangiji subhanahu wata'ala ya tanadi ƙoramu suna gudana a cikinta. Ukuluha da'imun wa dhilluha, abincinta, abincin da yake cikinta, kayan amfanin cikinta mai dawwama ne. Hakanan inuwar da take cikinta mai dawwama ne. Ma'ana ni'imar da take cikin aljanna ni'ima ce da ba ta karewa. Tilka uqbal ladina taqaw, wannan shine ƙarshen kyakkyawan ƙarshen al'amarin waɗanda suka yi taqawa. Wa uqbal kafirin an-nar, amma waɗanda suka kafircewa Allah ƙarshen su wutar jahannama ce. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya babu misali cewa wannan duniya wani abu ne wanda yake dan kankani, ba wani abu ne mai yawa. Duk irin abin da zaka tara a duniya a gurin Allah kankani ne idan ka kwatanta shi da abin da Allah ya tanada wa mu'mini ranar gobe kiyama. Duk yawan sa kaɗan ne, domin duk abin da zai tara yau aka ce babu shi shikenan, abin ya zama na magada, shi kuma zai je a yi masa hisabi akan abin da duk ya tara gaba ɗaya. Saboda haka wannan da ya yi amfani da shi wajen gina lahirarsa shi ne wani abu a gurin Allah, ba abin da ya tara ya bari a duniya ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dan adam yana cewa mali mali, yaqulu ibn adam mali mali, dukiyata dukiyata. Annabi ya ce fa hallaka min malika illa ma akalta fa afnaita aw labista fa ablaita aw tasaddaqta fa amdait. A dukiyarka akwai wani abu in banda waɗannan kaso guda uku, abinda zaka ci shikenan ya ƙare, ka saye shi, ko kuma ka sa sutura a jikinka ta tsufa ka yadda ita, ko kuma ka yi sadaka wadda kuma ita ce za ta zarce. Saboda wannan ita ce dukiyarka ta haƙiƙa. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake nuna mana gushewar duniya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Allah yake cewa da masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwan sama ne da muka saukar da shi, fakhtalata bihi nabatul ard, tsirran da suke cikin ƙasa suka cakudu da shi, yato da yayin da ya sauka a ƙasa ya jika ƙasa, tsirran da yake cikin ƙasa kuma ya fito a dalilin wannan ruwa da ya sauka, mimma ya'kulu an-nasu wal an'am, daga abin da mutane suke ci na abincin da yake fitowa daga ƙasa, da abin da kuma dabbobi suke ci na ciyayin da suke fitowa daga cikinta. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, sai ƙasa ta ainihin ya adanta, wa zayyana, ta yi ƙawa, wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha, ma abotanta kuma sun zaci cewa su masu ikon su ci amfaninta ne. Ataha amruna laylan aw nahara, sai kaddarar mu ta zo mata dare ko da rana. Faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams, kuma yadda ita ta zama girbabbiya kamar da ɗaya jiya ba a yi ta ba. Allah ce to haka muke bayanin ayoyin mu daki daki dan mutane su yi tunani. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya ce ka ba su misalin rayuwar duniya, wadrib lahum mathalal hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwan da muka saukar ne daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, tsirran da suke cikin ƙasa suka cakudu da shi, fa asbaha hashiman tadruhu riyah, yawayi gari kuma ya zama ya bushe, ya riddige, ƙasa kuma tana abin nan, ƙura kuma tana daidaita shi. Kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, Allah mai iko ne akan komai. Sai ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Da dukiya da 'ya'ya ƙawa ce ta rayuwar duniya, zinatul hayatid dunya. Amma kyawawan ayyuka wanzazzu, ma'ana wanda za su wanzu, khairun inda rabbika thawaban, su suka fi kyakkyawan lada a wajen Ubangijinka, wa khairun amala, su suka fi kyakkyawan buri a wajen Ubangijinka. Saboda haka Allah subhanahu wataala har kullun yana jawo hankalinmu akan cewa duniya ta zama wani kadarko ne da za mu nemi lahira da ita, kar ta zama ita ce jigo wajen wato rayuwarmu gaba ɗaya mu mai da ita akan harkar duniya. Ka duba ka ga yanzu yadda ake ta wannan ɗauki ba daɗi akan kuma sha'anin duniya ne, ba wani abu ba ne, har ta kai a zubar da jini, har ta kai a yi kashe-kashe, a yi ƙone-ƙone, a tayarwa da mutane hankali. Duk abin da ake nema wani abu ne da za a same shi a bashi a nan. Idan mulki ne, an samu waɗanda suka mallaki duniya ma, suka yi mulki na ƙasaita, amma yau ina suke? Akwai na ƙwarai da aka yi, akwai kuma waɗanda aka yi na banza. Akwai waɗanda suka yi mulkin duniya cikin bautar Allah da hidimtawa addinin Allah, irin Annabi Dawud da Annabi Suleiman. Sun mallaki duniya, ba ma mutum ba, har aljanu, kai har dabbobi da tsuntsaye sun yi rayuwa a tsakaninsu, a ƙarƙashinsu. Amma yau suna ina? Suna ina? Babu su. Allah subhanahu wataala ya hukunta musu mutuwa. Falamma qadayna alaihi al-maut ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atihi. Yana tsaye gaban aljanu suna aiki, yana wato riƙe da sandarsa, ya dogara da ita, ya bin jingina da ita, Allah ya cire ransa. Waɗannan aljanu ma ba su gane cewa ya mutu ba, sai daga rata ci wato wannan sanda, sannan ta karye ya faɗi, sannan suka fahimci ashe ya rasu. To ina Annabi Sulaiman, ina Annabi Dawud? Sun yi mulki sun tafi. An samu irin su da Maruf, waɗanda saboda ƙasaita a mulki da isa har suka yi da'awar allantaka, suka ji cewa su ma suna iya yin abin da Allah zai yi. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk.
Dan kawai Allah ya bashi mulki yake jayayya da annabin Allah. Yau yana ina? Babu shi. Ina Fir'auna wanda yake takama da kasaita da isa da irin mulki da Allah ya bashi na Masar? Alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Yana kallon duka talakawansa a bakin komai ba, ya raina musu hankali, yana nuna musu irin mulki da Allah ya bashi da kasaita da isa da gidaje yake gina na alfahari wanda ƙarƙashin su ruwa ne yake gudana. Yana nuna musu, yana cewa za a haɗa shi da wannan ƙasƙantaccen, yana nufin Annabi Musa alaihi salam. Yau ina yake? Haka nan waɗanda suka tara dukiya irin su Qarun suna ina? Waɗanda nasihar duniyar nan ba wacce ba a yi masa ba, amma ya sa ƙafa ya taki, yake ganin kamar abin da ya samu zai dawwama, yana ga ƙwarewarsa ce da iyawarsa ta ci Allah ya bashi, amma da ƙarshe ina labarin sai ya zama. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard wama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana min al-muntasirin. Haka Allah ya sa ƙasa ta haɗiye shi a gaban 'yan kallo da masu ziga shi da masu cewa shi sai shi, a gaban su ƙasa ta haɗiye shi, babu wanda ya isa ya kawo masa ɗauki ya taimaka masa, shi kuma da duk abin da ya tanada bai iya taimakawa kansa ba. Ashe kaga duk abin da zaka yi tunƙaho da shi, idan na yawan ƴaƴa ne, idan na yawan dukiya ne, in na yawan mulki, girman mulki ne, akwai waɗanda suka yi suka wuce, sun yi abin da baka yi ba, amma yau suna da sun zama labari, sun tafi da ayyukansu. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Ayyukan mu ne Allah subhanahu wataala yake kididdige mana, kuma daga ƙarshe zai cika mana hisabin ayyukan da muka yi. Wanda ya ga alkhairi ya gode wa Allah, wanda ya ga sabanin haka kada ya zargi kowa sai kansa. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga jan hankalin mutane akan cewa su yi kaffa kaffa da duniya, kar ta shige musu gaba, su fahimci cewa bautar Allah, raka'atai alfajr da zaka yi, raka'atai alfajr, Annabi ya ce raka'atai alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'a biyu ta alfijir da mutum zai yi tafi duniya da abin da yake cikin ta. Wa mawdi'u sawti ahadikum fil jannati khairun min ad-dunya wa ma fiha. Inda ɗayan ku zai aje bulalarsa a aljanna tafi duniya da abin da yake cikin ta. Ce la ghadwatun fi sabilillah khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, wa rawhatun fi sabilillah khairun min ad-dunya wa ma 'alayha. Mutum ya fita domin ɗaukaka addinin Allah da safe ya fi duniya da abin da yake cikinta, ko ya fita da yamma ya fi duniya da abin da yake cikinta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna wa sahabbansa cewa duniyar nan ba komai bace, da duniyar nan a gurin Allah to amma gashi nan sai Allah kurkuku ne ta mumini, amma aljanna ce ta kafiri. Sai Allah ya yalwata masa fiye da yadda zai yalwata wa wani mumini, dan saboda a gurinsa ba komai bace, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai a ce babu shi, kuma ya tafi ya tafi kenan, ba wanda ya sai da shi duk duniya, duk abin da ya mallaka ba sai da shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inna mat'am ibn adam duriba lid dunya mathala wa in qazzahahu wa malahahu falyanzur ila ayna yasir. Annabi yake cewa Allah ya ba da misali da abincinka kai ɗan adam, ya yawo mai baka misalin duniya. Ce ka duba abincin da kake ci, da yadda ka gyara shi, ka sa masa kayan ƙanshi, ka sa masa gishiri yayi daɗi, da zarar ka cinye shi yake komawa. Kai da kanka za ka riƙa toshe hancinka daga wannan abincin da ka ci daga ƙarshe. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama tana na yake cewa Dhahhak ibn Sufyan yake cewa meye abincin da kake ci, ma ta'amuk? Yace al-laban wal lahm, ina shan nono kuma ina cin nama. Ya tambaye shi to in ka ci ƙarshe ya yake zama? Yace ila aina yasir?
Ya yake komawa? Yace ila ma alimta ya Rasulullah, yana komawa kamar yadda ka sani. Yace to haka haka duniya take, da ta kai gaba ka sha'awa da kawa da waye da waye, ƙarshe kamar abincin da kake ci ne ka kasi, ba ta da wani daraja a gurin Allah. Saboda ka yaya za ka yi asarar duniyarka, yaya za ka yi asarar lahirarka saboda duniya? Ka yi asarar abin da yake mai wanzuwa, jin daɗi na har abada, saboda wani jin daɗi taƙaitacce wanda ba zai je ko ina ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ci kalla bal tuhibbuna al'ajila wa tadharuna al'akhirah. Kuna son mai gaggawar, amma kuna barin ta ƙarshen. Cewa al'akhiratu khairul laka min al'ula, ta ƙarshen tafi maka alkhairi sama da ta farkon. Wato lahira tafi maka alkhairi akan duniya. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ce kuna fifita rayuwar duniya, alhalin lahira ita tafi alkhairi, ita kuma tafi wanzuwa. Wani daga cikin magabata ya ce a baka wani dutse wanda yake mai wanzuwa da zai amfane ka, ya fi a baka zinarin da ba zai wanzu ba, daga ka samu zai ƙare. Ya ce to haka duniya da lahira suke. Ko da a ce lahira wani dutse ne ba zinari ba, duniyar kuma zinari ce, to gara wancan mai wanzuwan da za ka daɗe kana cin moriyarsa ba ranar ƙarewa da wanda za ka samu lokaci ƙanƙani a ce babu shi. Ya ce ballantana duniyar ita ce dutsen mara amfani, lahirar kuma ita ce zinarin mai amfani, kuma ita ce mai wanzuwa. Saboda haka inda mutum ya san shi wane ne a bayan ƙasa, kuma me ya zo yi, kuma wani irin lokaci Allah ya ara masa, kuma tafiyar da zai yi tafiya ce wadda tana da ƙarshe, tafiya ce da muke yin ta a cikin farfajiyar duniya da akwai inda duk muka dosa. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Allah ce sai ka haɗu da shi, tafiyar da kake sai ka haɗu da shi. Saboda ka kyakkyawar haɗuwa da ubangijinka, kada ka sa duniyar ita ce a gabanka, akan duniyar za ka yi duk abin da ka ga dama, za ka saba Allah, za ka keta dokar Allah, za ka wato ci mutuncin ‘yan uwanka, za ka zubar da jininsu, za ka cutar da dukiyarsu, saboda kawai ka samu duniya. To wannan idan ma ka same ta ɗin, tunda duk ƙarshe abin da dai Allah ya rubuta maka shi za ka samu, ba wanda yake samun fiye da abin da Allah ya rubuta masa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa arzikin ɗayan ku yana bin sa kamar yadda ajalinsa yake bin sa. Yadda ka san ajalinka sai ya riske ka, to haka nan arzikinka ma sai ya riske ka. Annabi ya ce man kanatil akhiratu hammahu, wanda duk ya zanto lahira ce damuwarsa, sai Allah ya sanya masa wadatarsa a zuciyarsa, ya tattara masa jama'arsa, tattara masa hankalinsa wuri wuri ɗaya. Sannan ko duniyar ta zo masa wahiyar rahima, tana turmusa hancinta a ƙasa. Wanda kuma ya zanto duniyar ce damuwarsa, ita ce hamminsa, ita ya sa a gaba, ja'ala faqrahu baina ainihi, sai Allah ya sanya talaucinsa a gaban idansa. Ga duniyar ya tara, amma ba zai iya ci ba, ba zai iya ciyar ba, zai iya taimakon kowa ba. Saboda me? Saboda yana ta tsoron wai talauci. Duk da yawan duniyar da Allah zai ba sai ya zanta zuciyarsa tana cike da talauci. Ku tattaro halimmu halimmu, ku tattaro. Inna Jibril nafatha fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastawfi rizqaha. Babu wani rai da zai mutu sai ya cinye arzikinsa kakaf, ba abin da zai rage. Yace fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Ku kiyaye Allah, ku kiyaye dokokinsa, ku ji tsoronsa, ku kyautata hanyar neman abincinku. Ku kyautata hanyar neman abincinku. Wala yahmilannakum istibta'u rizqikum an tatlubuhu bi ma'siyati Allah, fa inna ma 'inda Allah la yunalu bi ma'siyati. Kada jinkirin arzikinku ya sa ku riƙa neman sa ta hanyar saban Allah. Ku sani abin da yake wurin Allah ba ta hanyar saban sa ake samun sa ba. Saboda haka da yau mun san mecece duniya, wannan abin da yake faruwa a tsakankaninmu akan wata kujera, akan wani mulki ba zai faru ba. Ba zai faru ba. Kafin ka zo ka hau kujerar da nawa suka zo suka hau, yanzu ina suke? Babu su, sai labarinsu.
Abinda suke yi na aikin alkhairi shi yawansu, sannan abinda kuma suka yi wanda ba kyau ba shi ake faɗa. To bare kuma wanda zai kashe duniyarsa saboda ya raya duniya, kashe lahirarsa saboda ya raya duniyar wani, ya asarar lahirarsa saboda kawai wani ya samu duniya. Abu shakka babu abin da ya fi wannan lalacewa. Allah subhanahu wataala muke roƙo da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa mafiya ɗaukaka ya kyautata mana rayuwarmu, ya gyara mana zukatanmu, sanya mana tsoron Allah a cikinsu. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.